Layya tana da matukan muhimmanci a musulunci, har ya kai ga cewa Umar yana cewa duk wanda adda yalwa, yana da dukiyar yin layya, ya ƙi layya, kai ya taho masallacin, ba mu buƙata mu gane masallaci, an bashi hutu ya tsaya gida, saboda layya tana da matukan muhimmanci. Sannan kuɗin layya ya ce rago ₦50,000 ko kaza, wannan ₦50,000 in duk abin da ka yi da ita na neman lada bai kai wa ladan layya. In ka sai rago ka yanke da ita, in ka ɗauke da kace wannan 50,000 bayin sai abinci in raba makwabta na, in raba ma ƴan uwana, ladar da zaka samu bata kai ladar da in ka sai rago ka yanke na layya ba ka raba musu naman. Sai haka babu wani abu da za a yi da kuɗi da ya kai falala da daraja a layya da su. Sai haka mu wanda ke da ikon layya ya yi kokarta ya ga yayi layya. Wanda bai iya sayan rago, yana halatta haɗa mutum bakwai a sai saniya ko a sai raƙumi, sai kasance an haɗa an sai an yi kuma an yi saboda Allah, an ci an yi sadaka, an baiwa talakawa, an baiwa mabukata. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya karɓi ayyukan mu, Allah tabaraka wa ta'ala ya sa mu yi karɓaɓɓe. Eh, malla ya ce ko bai da mata, ko bai da mata. Muna da tunanin cewa wanda kalayya shine mai mata ɗaya kalayya. Wannan tunani ne wanda yake ba na ƙwarai ba ne, kamar yadda ake da tunanin cewa wanda adda ka wani tambayi shi kan jiya zan mamaki, wai ana biyan wanda bai da mata sallah. Ni iri ne wanda bai mata, me alakar sallah da wanda adda mata? Me alakar lada da wanda adda mata? Akwai yan abubuwa da aka kirkira da yawa na cewa wanda ya mata da sauransu, wasu mafi yawan su ba su inganta ba, amma aure shi ma ya tashi falala tai daban.
To idan ka tafi ranar sallah kuma, ita ce yawmul hajjil akbar, wanda ya zo a hadisi mafi girman kwanaki ita ce ranar me? Ranar babban sallah. Shi yasa Bahaushe ma yake cewa babbar sallah. Wannan rana tana da girma, tana da matsayi a wajen Ubangiji subhanahu wataala. To wannan ranar akwai ibada, ayyuka da yawa da ake wanda shine yi ƙarshe. Daga cikin ayyukan da ake akwai idi, akwai zuwa idi idan hantsi yayi. Za a yi raka'a biyu, raka'an farko a yi kabbara guda bakwai har da kabbaran harama, raka'a ta biyu kuma a yi kabbara guda shida har da kabbaran tsayuwa. Sannan ba an gama a yi huɗuba, wanda musulmi za su fita su yi ado, su tafi masallacin idi, su dawo gidajensu. Wana son ka yi abin nan, ka yi idi da sabon tufafi. Idan baka samu baka samu tufafin ka da ya fi kyau kasa. Idan ka je ta wannan hanyar, ka dawo ta wata hanyar, ta wancan hanyar. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi. Ga kabbarorin da ake a wayannan wato ainihin kwanakin. Wasu sun ce yana farawa tun daga ranar Arfa, wasu ka ce ranar sallah, har zuwa ayyamu tashrik, kwana uku na ƙarshe. La ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Wayannan kabbarorin ayyamu tashrik, duka wayannan ayyuka ne na lada, na zikirin Allah subhanahu wataala. Sannan a wannan ranar ne mahajjata suke zuwa su yi jifa, jifan jamara wanda ake cewa jifan shaidan. Sannan su yanka hadayansu, su yi aski, su je Makka kuma su yi dawafi, su yi sa'ayi. Shi yasa babu wata rana da mahajjata suke yin aiki suke shan wahala kamar ranar sallah. Duk yana cikin wayannan kwana 10 na me, na farko na watan Zulhijja. To sannan banda wannan, ga wanda bai je aikin haji ba kuma akwai layya, wanda layya asalinsa sunna ce ta Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Annabi Ibrahim yayi mafarki cewa yana yanka ɗansa. To mafarkin annabawa gaskiya ne. Ɗansa Isma'il, ɗansa da ya fi so. Shikenan sai ya samu ɗansa Isma'il. Ka san a yaranka ka fi son ƙarami galibi. To shikenan sai ya ce wa Ibrahim, Isma'il cewa na gani a cikin bacci ina yanka ka. Fanzur ma za tara. Ka duba me kake, me zaka gani. In yanka ka ko kar in yanka ka, sai da ya shawarce shi. Sai ya ce ya abati, ya babana, ka aikata duk abin da aka umurce ka. Insha Allah zaka same ni cikin masu haƙuri, wato zan yi haƙuri. Kuma haka ne ya kama shi, ya ɗaure shi yadda ake ɗaure rago. Sannan ya ɗauko wuƙa zai yanka shi, sai Allah ta'ala ya fanshe shi da rago, abun yanka mai girma shine rago. Wasu sun ce ragon ma daga aljanna ne aka kiwata shi. To wannan shine asalin layya, kuma shine asalin hadaya wanda mahajjata suke yi. To manzo Allah sama ya zo ya ƙara sunnanta wato shi layya din. Yayi layya kuma yayi wa iyalensa. Ya yanka wannan rago ya ce wannan kuma na yanka wa iyalaina. Ya yanka wani rago, ya yanka wani ragon kuma ya ce liman lan yudhahi min ummati, ga duk wanda bai layya daga cikin al'ummata ba na masa layya. To layya yana da muhimmanci. Sunnarsa ta farko, manzo Allah sallallahu alaihi ya ce idan kuka ga watan Zulhijja, ɗayan ku yana son yayi layya, to ya kame, kar ya yanke gashinsa ko farshensa, kar ya yanke gashinsa ko farshensa. A wata riwayan hatta yudhahiya, har sai ya yanka ragon layyansa. So wannan shi ma sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ingantaccen hadisi, hadisin Muslim. Idan ka yi kana da lada, in baka yi ba kuma babu alhaki. Kuma wanda ya niyyar layya kawai shi aka sunnanta wannan, wanda ba layya zai bai je yanke farcensa, ya je yanke gashinsa. Sannan layya ya zo a hadisai, isnadin su bai inganta ba, hadisai guda biyu, cewa idan mutum ya layya kowane gashi za a bashi lada, bi kulli sha'ratin hasana. Kowane gashi guda ɗaya na dabban da zaka layya da shi za a baka wato ainihin lada a kansa. Sannan da wani irin dabbobi ake yin layya? Ana yi ne da bahimatul an'am. Bahimatul an'am Su ne raƙuma da shanu da tumaki da awaki, al'ibil wal baqar wal ghanam. Wayannan guda uku su ne. A cikin jinsi ukun nan, ko shanu ka ɗauka, ko raƙuma, ko shanu, ko tumaki, ko awaki, to mazajensu sun fi daraja akan matayensu. Idan da raƙumi za ka yi, to namijin raƙumi ya fi akan me? Akan taguwa, mace kenan. Idan shanu ka ɗauka, sa ya fi akan saniya, wato bujumi kenan. Idan kuma tumaki ka ɗauka, rago ya fi tinkiya lada. Idan awaki ka ɗauka, taure, shine ɗan akuya kenan, ya fi akuyar lada. Kowannen su namiji ya fi mace lada. To idan ka haɗa su gaba ɗayan su duka kuma, to raƙumi ya fi lada akan saniya, saniya kuma ta fi lada akan rago ko akan tumaki gaba ɗaya, tumaki kuma sun fi lada akan jinsin akuya. Wannan shine zancen da ya fi inganci. Duk da cewa wasu mazhabobin kamar Malikiya sun tafi cewa rago ya fi lada, dalilin su shine ai an ce Annabi Ibrahim ya fanshi Isma'il ne da rago, sannan manzo sama ya yi layya da rago, sai sa suka ce to rago ya fi layya, amma hadaya kuma raƙumi ya fi. To zancen da ya fi inganci, kowannen su raƙumi ya fi, sannan shanu, sannan kuma sai awaki, sai tumaki, sai awaki. Me yasa? Saboda manzo sama ai ya yanka raƙuma guda 100 a hadaya, hadaya kuma duk hukuncin ta ɗaya ne da layya. Hadisan da suka zo mana a layyansa ya yanka abin nan raguna ne, to kila ragunan su yake da su, su ya samu. Lokacin da aka zo hadaya kuma yana da raƙumi, raƙumi 100 ya soke, guda 60 da hannunsa ya soke su, guda 40 sai dina Ali ya ƙarisa. Kuma idan an duba kuɗin, ai inda rago ya fi, yaushe za ka zuba kuɗinka ka sayi raƙuma 100? Raƙuma 100 ai miliyoyin suna da yawa. Rago kuma 30,000 ma sai ka samu. In har rago ya fi, ai ba za a zuba wannan kuɗin a ce za a abun nan ma, za a yanka ba, za a sayi raƙuma ma. To tinkiya, abun nan, saniya kuma ta fi me? Ta fi rago. Saniya ita take gaba da rago, sannan rago kuma yana gaba da tinkiya, tinkiya tana gaba da taure, taure yana gaba da akuya. Gurgudun darajansu, gurgudun wato ladansu. Dalilai guda biyu da suke ƙarfafa cewa saniya ta fi rago, don a kansa ake magana, don raƙumi kam ina ji zai wuya a ce a cikin mu nan akwai wanda zai yanka ko zai soke raƙumi. A Najeriya ma kila ba mu san can kusa da Nijar ba, amma rikicin da ake yi, saniya ne tafi ko kuma ko rago. Muka ce saniya tafi saboda dalilai guda biyu. Dalili na farko shine hadisi ingantacce, hadisin Bukhari, wanda manzo sama yake cewa wanda ya tafi ranar Juma'a a sa'a ta farko, duk wanda ya alwala, ya kyautata alwala, ya tafi masallacin Juma'a, ya je saurari huɗuba, ya tafi a sa'an farko ya je saurari huɗuba, to kamar ya yi ibada ne da raƙumi. Muka ce sa'an farkon nan kamar tun hantsi ya tafi kenan. Wanda ya tafi kuma a sa'a ta biyu, rana ta ɗan ɗaga, kamar ya yi ibada ne da saniya. Kaga misali mutum ya tafi ƙarfe 9, wannan kuma sai 10 ya je, to na taran nan yana da ladan raƙumi, wancan na 10 kuma yana da ladan saniya. Wanda kuma ya tafi a sa'a ta uku, kamar a ce ƙarfe 11, kamar yana da lada kamar ya yanka rago. Kaga bai kai na saniya ba kenan, domin wancan ya fi sammako, dole zai fi lada. Wanda ya tafi a sa'a ta huɗu kuma, kamar daga 12, kamar ya yi ibada da me? Da kaza. Kaga kaza ko shakka babu bata kai me ba, bata kai rago ba, shi yasa ba a layya da ita ma ita, don ba ta cikin bahimatul an'am. Wanda kuma ya tafi a sa'a ta biyar, kamar ya yi ibada da kwai, kamar ya yi sadakan kwai ne, wanda da ƙarfe 1 kenan. Wanda ko ya zo liman ya fara huɗuba, mala'iku sun tashi daga aiki, har sun naɗe fayil don suna rubuta wane ya zo, dan wane, sai su naɗe takardun su, su zo suna sauraron huɗuba. Shi ko bai shiga list ba ma, ballantana a ce ga ladan da aka bashi, amma dai yana da juma'ansa kuma yana da ladansa daidai gurgudu. To kaga nan da aka jero, manzo sama ya nuna ibada da raƙumi ya fi ibada da saniya, da saniya ya fi da rago. Kuma kowace irin ibada, ko da yanzu zaka ce bari in yanka na yi sadaka, da wanda ya yanka saniya ya yi sadaka da wanda ya yanka rago, na saniya ya fi, ko shakka babu. To haka hadaya, haka layya. Sannan dalili na biyu, Jabir bin Abdullah ke cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umurce mu mu yi tarayya a cikin raƙuma da shanu, kowane mutum bakwai su haɗu su yanka saniya ɗaya ko raƙumi ɗaya, ya ishe su yin layya ko hadaya. Kenan saniya ɗaya mutum bakwai suna iya yin layya da ita. Amma rago kuma duk malamai su ittifaki sai dai mutum ɗaya. Mutum bakwai ba za su haɗu su sayi rago su layya ba. To kaga sai saniya ta fi me? Ta fi rago. Idan kai layya da saniya, kamar ka layya da raguna nawa? Kusan bakwai kenan. Tunda mutum bakwai suna iya haɗuwa akan saniya, amma rago kuma sai mutum ɗaya. To kuma kuɗin su ma ba ɗaya ba ne ai. Kuɗin su ma da tsada. Saniya ta fi me? Ta fi rago kima. Sai dai wani rago ne kuma daban, wannan wanda aka masa wani kiwo daban, zai iya fin wata saniya wanda ita kuma kila wata ƙwanjomemiya ko makamancin wannan. So wannan dalilin da makamantansu shi yasa mafi yawan malamai suka rinjayar da cewa layya da saniya ya fi layya da wato ainihin rago. To idan muka zo kuma abin da ya shafi su dabbobin layyan, akwai shekarun da sai sun kai Kafin suke layya. Ba duk dabban da kaga dama zaka je kasuwa ka saya kawai shikenan kai layya da ita ba. Idan raƙumi ne, sai ya kai shekara 5 kafin ya kai layya. Saboda ka sai ka nemi wanda ya san raƙuma. Yanzu wannan kana ga zai kai shekara nawa? Idan ya ce shekara 3, to bai kai layya ba. Ya sa masu neman sauƙi a hadaya in an je aikin haji, wasu sun yanka raƙumi su bakwai, to a duba tukun wani raƙumin suka yanka, ya kai a layya da shi, a yi hadaya da shi ko bai kai ba. Kaga ba sauƙi kenan in bai kai ba. To saniya kuma sai ta cika shekara 2 cif ta shiga na uku. Za ka je kai ka sayi saniya yar bana ɗaya, yar shekara 1, ba za ta maka layya ba, kamar yadda ba ta yin hadaya, sai ta cika shekara 2 cif. Rago kuma abin nan, rago kuma wata 6 kawai zai yi maka, dan wata 6 kawai yana yin layya, dan wata 6 kawai. Akuya kuma sai ta kai shekara 1. Shi rago akwai saɓani, wasu sun ce wata 8, sun ce wata 6, da ce mafi inganci wata 6 ne. To kai kenan duk a babin shekaru rago shine yafi. Yana da wuya ka je ka sayi tinkiya ko rago wanda bai kai wata 6 ba. Kenan shi ƙanana suna iya yi, amma akuya sai ta shekara, saniya sai ta shekara 2, kaga sai manya ne suke. Haka raƙumi sai ya shekara 5. To dole ne mutum ya kiyaye wa'annan shekarun a lokacin da wato zai sayi ragon layyansa. In bai cika wannan ka'idan ba, to ka je ka canja, domin ya zama kayi layya ba nama ka ci ba. Idan dan akuyan ka bai wuce wata 8 ba, wata 10, ka je ka sai da shi ka sai wani. Saniyar ka wata shekara 1 ba ko da rabi, ka sai da ita ka sai wata. Ragon ka bai kai wata 6 ba, ka je ka sai wani wanda ya kai wata 6. To sannan kuma akwai wasu aibubbuka da suke bayyana wa abun layyanka, in akwai bai zai yi ba. Wannan shi ma hadisi ne ingantacce. Manzo sama ya ce abu guda huɗu, dabbobi, kalan dabbobi guda huɗu ba sa halatta a yi hadaya da su. Yace mai ido ɗaya, wanda idon ta ɗayan a bayyane ne, ma'ana da ka ganta ka san cewa wannan dabbar mai ido ɗaya ne, to ba za ta yi layya ba. In kai layya da ita ka ci nama ne, ta zama shatu lahmin, akuyan nama, zai dabban nama, amma ba na layya ma. To idan mun ce mai ido ɗaya ba za ta yi layya ba, to ballantana makahuwa, ballantana makahuwa ba za ta yi ba. To amma makantan dabban fa ba wai idon ta zai rufe ba ne galibi irin yadda idon makaho yake rufewa. Za a ga idon ta kirkiri amma ba ta kallo, ko ta gefe gefe kawai ido ɗaya ne ke kallo. Masu kiwon dabbobin suna iya ganewa cewa wannan ragon da ido ɗaya yake gani, ko wannan tinkiyan da ido ɗaya take gani. To sai ka kula da wannan. Haka nan gurguwa, wanda gurguntakan ta yake bayyane, manzala sama ya ce ba za ta yi layya ba. Wato tana ɗingishi, ɗingishin in ka hango ta ma kawai zaka ce ga waccar dabban tana ɗingishi, to ita ma ba za ta yi layya ba, ko raƙumi ko saniya ko tinkiya ko akuya. Amma gurguntan da ba a ganewa, sai ka lura zaka gane dabban nan tana ɗingishi, to za ta yi layya in dai sai ka lura sosai. Don ya ce albayyinu dhala'uha, sai ya bayyana. Kaga idan bai bayyana ba, ba zai hana layya ba. To idan muka ce gurguwa da gurguntanta ya bayyana ba za ta yi layya ba, sai mu ce ballantana mai kafa ɗaya ko ballantana wanda aka yanke mata kafafuwa, kaga ba za ta yi layya ba kenan ita, tunda gurguwa ma ba za ta yi ba. Amma dabba gwamiya wanda tafiyanta normal ne, tana iya layya, don ba gurguntaka ba ne, ko dai kafafuwan sun ɗan matsu a gaba ko kuma sun ɗan yi faɗi, amma kuma tafiyanta daidai take tafiya, babu gurgunta a tare da ita, wannan za ta yi layya. Amma gurguwa ko asalin halittanta gurguwa ne da aka haife ta, to ba za ta yi layya ba. Sannan ta uku shine marar lafiyan da rashin lafiyan ta ya bayyana, da ka ganta zaka ce kai dabban nan ba ta da lafiya, ko saniya ce ko tinkiya ko akuya ko rago ko taure, in dai ba ta da lafiya to ka canja wata kawai, ka je ka nemi ragon layya ko dabban layya, ba za ta yi ba. Sai dai in rashin lafiyan bai bayyana ba, don shi ma manzo sama ce albayyinu maraduha, wanda rashin lafiyan ya bayyana. Amma in tana da lafiya wani ma ba zai iya ganewa ba cewa ba ta da lafiya, kila sai mai ita ne zai gane, to wannan za ta yi layya. Kuma rashin lafiyan da zai hana layyan, ko da a baɗini yake ko a zahiri, wato akwai rashin lafiya na dabba wanda ba a iya ganin sa, kamar irin na mutum, shi ma yana da wannan, amma kuma dabban nan ba ta iya tashi, ba ta iya cin abinci, ba ta kaza, kaga rashin lafiya ya bayyana, kawai a kwance take ko tana ihu ko ta, to kaga wannan ba a san ma kila me ya dame ta ba, ba za ta yi layya ba. Ko kuma wani kirci ya fito mata, wasu kuraje a jikinta gaba ɗaya, to wannan ba za ta yi layya ba. To sai kuma wato ramimmiya wanda ba ta da kitse, ita ce alhazila ko alkasira, wanda ta ji jiki, da ka ganta ka san yunwa ya kama ta, ko kuma alkabira wanda ta tsufa ba ta da nama. In ka je kashi da zaka, akwai inda ake taba dabba a gane tana da kitse ko ba ta da shi, shine gadon bayan ta nan a kama shi haka da hannu, to sai ka ji kawai kashi ne yake sukan ka, kawai ka je ka nemi wata dabban daban. Amma ka ji ka damƙo nama yana zamewa, to ka san tana da mai kenan. To irin wannan dabban ake nema. Ibada za ka yi, kai da mai kyau. In dabbar wane ta fita ka mai ya fi ka lada. To kaga sai ta zama ta, amma irin kunjimammu wanda yunwa Kama su ko rashin lafiya ko wani abu, duk ba za su yi ba. Sai ka kula da wannan. Sannan kuma idan duka wa'annan aibubukan aka nema aka resa, akwai wasu aibubukan da wasu malamai suka ce ba sa yi, amma zance mafi inganci suna yi, shine kamar mai yankakken kunne, ko alama aka mata ko a haka ta zo za ta yi layya, ko kuma mai yankakken ƙaho wanda wasu suka ce in ƙahon na jini ba za ta yi layya ba, in kuma ya warke za ta yi layya. A to ko yana jinin za ta yi layya. Duk wa'annan da makamantansu wanda ka je ana faɗa, duk hadisan ba su inganta ba. Wa'annan guda hudun su ne wanda hadisi ya inganta a kansu, ba su ne wanda ba za su yi layya ba. Sannan yaushe ake yanka ragon layya? Shine idan an je idi an dawo, nan ne ake yanka dabbar layya. Idan ka yanka kafin idi to ka ci nama. Don wani ya yanka a zamanin manzo Allah sama sai ya ce masa shatuka shatu lahmin, eh, abun nan ragon ka ragon nama ne kawai, ka dai za ka je ka ci nama amma baka yi layya ba. To da haka mutum sai ya sake. Amma in bayan idi ne ka yanka ragonka to ka yi layya. In kuma a garin ku ba a idi to ka ba da time, wani dan gurgudun lokaci, ka ce inda za a yi idi a garin nan to da yanzu an me an sauko. In ku akwai wani gari kusa da garin ku to ka tambaya kawai yaushe da aka sauko idi a wannan garin. Kawai ka nemi labarin garin an sauko idi, in an sauko kawai shikenan ka kaddara inda garin kuma ana idi da an sauko daga idi, sai ka yanka wato ainihin dabbanka. Sannan sunna ta manzo Allah sallama a sallar layya yakan tafi bai ci komai ba, sai ya dawo a yanka masa dabbansa a gasa masa hanta ya ci. Wannan sunna ce kowa ta kowa da kowa. Kuma a sallan azumi kuma ana son manzo sama yana karyawa kafin ya tafi. Shi yasa aka ce azumi ka karya kan ka tafi idi, domin dama ka yi wata guda baka karyawa, ka sai ka karya kafin ka tafi idi. Layya kuma sai ka dawo kafin ka karya, in dai ba ulcer ne ta maka chronic irin so, amma in ba lalura irin na ulcer ba sai ka je ka dawo ko ƙarfe nawa ne. Shi yasa yana daga cikin hikima kuma idi din na babban sallah a dan yi shi da wuri shi kuma don a dawo kuma a karya. Idan zaka iya karyawa da dabban layyanka shikenan, amma ko ba za ka yi layya ba ka bari sai ka dawo ka karya din sunna ne. Don haka manzala sa sama yi. Misali yanzu ka je ka dawo baka da rago ka karya, ko kuma ka da rago mahaucinka bai zo da wuri ba, yana ce yana yi wa wani kan ya zo naka kila zai kai 12, to sai ka karya kawai lokacin karyawan ya tun da an dawo. Amma duk abin nan wannan sunna ce, idan ka yi haka aka fi so. Ranar idi ana son ado, ana son ka fesa turare, ka tafi da abin nan sababbin kaya in babu mai su kyau, ana buƙatan zumunci da alheri. Shi naman layya ana son a kasa shi uku, ka yi sadaka, ka ci, ka ajiye. Manzo sama wata ran a Madina ya ce baya halatta mutum ya ajiye naman layya sama da kwana 3. Shikenan sai wata shekara sai aka tambaye shi sai ya ce a ya ce da na hana ku ku ajiye naman layya sama da kwana 3, amma yanzu na ba ku izini ku ci, ku ajiye, ku yi sadaka, ko iya kwana nawa ka, ko har baɗi in kaga dama ka ajiye shi. Yace na hana ku ne saboda wasu jama'a da suka shigo Madina. Manzo Allah sama mai tausayi ne. Wasu mutanen ƙauye ne suka shigo malam ga yunwa a jikinsu, tufafinsu babu kyau, alaman talauci, kuma ranar sallah. Sai manzo sama ya ce kar wani ya kuskure ya ajiye naman layya sama da kwana 3. Ba dole kai sadaka ba, sai aka dinga fitarwa ana bara. Lokacin kuma ana layyan sosai ma ba irin yanzu ba. Mutum ya yanka rago 5, saniya, shanu kaza, raƙuma kaza. Shikenan sai aka yi ta fitarwa ana ta ba su kawai, tun da garin kowa layya kaga baki za a dinga ba. To da shekara ta zago sai suka yi tamanin haka ne bana ma, sai ce a'a ai na hana ku ne saboda wa'incan mutanen da suka shigo Madina miskinen nan, amma yanzu kan ku ci kayan ku, ku ajiye yanda kuka ga dama kuma ku yi sadaka. To shi yasa ragonka sai ka kasa shi uku, ragon layyanka ko dabban layyanka naman ya zama akwai ɓangaren da zaka ci, shi ma cin sunna ne. Akwai ɓangaren da zaka ba da sadaka, ka ba da sadakan shi ma sunna ne. Akwai kuma wani ɓangare da zaka ajiye shi gobe ka ci, jibi ka ci, har kila zuwa sati ko sati biyu gwargwadon yawan naman naka. Wato ai baje baje da nama, domin hikiman wato layyan shine a yalwata wa iyali. Kila wani bare samu ya ci nama har ya bari ba sai alayya, sai alayya. To saboda haka kai ba sai aka yi ta ci ba har ya zo ya gundure ka, in ma bai gundure ka ba har ka barke da zawayi. Amma dai akwai magani wannan zawayi, bari in baku wannan lakanin. Eh, ba karanta shi ne ba, iyayenmu ne suka bamu. Idan ka ci nama yayi maka yawa, ka ci dibino ƙwaya ɗaya, to ba za ka barke da zawayi ba. Kuma mun jarraba mun gani haka ne. To za ka in layya ta yi sai ka dan so dan dibinon ka ƙwaya ɗaya ba kar ka kara, don dibinon yayi yawa shi ma kaga akwai matsala. To kaga sai ɗaure maka cikin ka, ba za ka barke da zawayi, yaranka da sauransu. To kaga lokaci ne aka samu wanda za a iya yin wannan baje-baje da nama. Wanda bai da shi kuma mawadata waɗanda suka yi duk Allah su taimaka su dinga tura musu, su ma su dan samu su dan yi baje-baje da nama, domin rana ne na wato baje-baje da nama. Ubangiji ta Allah ya taimake mu, ya ƙara mana imani da tsoron Allah. Allah ya ba mu wadatan yin layyan, Allah kai mu lokacin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To.
To a wannan kwana na 10, washe garin kwanan Alhajjil Akbar, su alhazai da suke filin hajji za su yi abu biyar a ranar. A ranar za su je su jifa, su jefa tsakon kwani guda bakwai. Kowace tsakuwa sai ka ce Allahu Akbar, sannan za ka jefa ta, kai jifan shaidan. Saboda Annabi Ibrahim shine i jefi shaidan a ranar. Mu kuma sai aka sunnanta mana mai koyi da Annabi Ibrahim. Lokacin da Allah ya jarabci Annabi Ibrahim da jarabawa wadda ba kowa za a iya masa ya ci ba, ɗansa ɗaya tak da Allah ya ba shi a lokacin, Annabi Ismail, ya mafarki, Allah ya ce yanka shi. A yanka shi, Allah ya ce yanka shi. Ce to shikenan. Da safe ya ce, ya kai ɗana, jiya fa na yi mafarki ina yanka ka. Ma san mafarkin annaba gaskiya ne. To baba, me kake jira kuma? An ce ka yanka ni, me kake jira? Wasa wuka, ga wuya. Kowa ya miƙa wuya. Sai shaidan ya zo ya ce Annabi Ibrahim, wannan abin fa da kai mafarki ba gaskiya ba ne, kar fa kai kuskure ka je ka kashe ɗanka a banza, ni ne na sa maka waswasi. Ce kai, tafi ka ban guri. Shaidan ya ƙara zuwa, ina fa yi maka magiya, kaf kai ɗa, kaf fa kai da a yanka ka, kai ka kai da ka yanka ɗanka. Shine ya ɗauko dutse ya bi shi ya jefe shi, guri uku ya jefe shi. To sai Allah ya sanya gurin, saboda kafar shaidan a lokacin sai da ta burma gurin saboda girman jifan da Annabi Ibrahim ya masa. To sai Allah ya sanya wannan gurin ya zama shine ake jifa. Jifan shi Annabi Ibrahim shi da ya jefi shaidan ya same shi. Mu kuma yanzu koyi muke da Annabi Ibrahim. To babanmu Annabi Ibrahim ya jefi shaidan a gurin nan, sai aka sanya mana cikin aikin haji. Kai ma an ka zo ka samu tsakuwarka yar karama da tafi girman gujiya ba, ba wai so ake a nemi katin katin duwatsu ba. Za ga wasu alhazai har da gwafa suke zuwa. Wannan ai wasa ne. Kaga mutum ya ɗauki katon dutse, wai shi yana ga kamar dan kankanin nan, wai ai shaidan ba zai ji zafi ba. Da haka sai ya nemi gungume mai jefa, wani ma sai ya sa gwafa. Nace yanzu kai fi sabilillah alaji, wa ka gani da gwafa anan? Wai ai so yake ya taɓe sosai. Nace aba, ka aje gwafarka. Ba wai ainihin jifan ne muhimmi ba, iqamatu zikrillah, Allahu akbar inda zaka ce Allah yake so. To a ranar alhazai za su yi wannan, su jifa, su yanka, su aski, sannan su gangaro Maka. Kilomita 5 ne zuwa 6 daga nan zuwa Maka. Kuma mafi yawan alhazai a ƙasa ake tafiya don ba motocin ma mafi yawa. Sai ka zo kai dawafi, kai sa'ayi. In kai dawafi, kai sa'ayi, ka je kai wankan ka, ka sa kayanka na gida. Kafin rana ta faɗi sai ka hawo mota ka dawo Mina. Za a yi kwanakin Mina guda 3 wanda ake kiransu kwanakin jifa. Wannan ya shafi alhajin da ke can. Wanda kuma yake nan gida, shi kuma a ranar babbar sallah, a ranar zai yi me? A ranar za a fito a yi sallar idi. Wanda suke da hali su yanka raƙuma ne, shanu ne, awaki ne, tumaki ne, domin a yi layya. Waɗannan dufa a cikin waɗannan kwanakin guda 10 ake.
To ragon nan ba lallai ka yanka ɗaya ba, za ka iya yanka ɗaya, za ka iya yanka biyar, za ka iya yanka ko guda nawa ne, amma kada almubazaranci da kuma wato neman suna ya bayyana a ciki. Dabba ɗaya ta ishi mutanen gida. Idan mutanen gidanka ka tashi yanka layya, sai ka yanka da nufin layyar gidan nan ce. Aka ce kowane ɗayansu zai samu lada da gwargwadon kamar shi ya layya guda. Amma idan haɗa kuɗi ne za a yi, to sai dai a haɗa kuɗi mutum bakwai ko ƙasa da bakwai su sai saniya ko kuma su sai ainihin raƙumi. Amma wannan kakkawa da mutane suke yi, wato irin wannan haɗawa da ake yi, wannan naman sallah ne. Amma in layya ce za a haɗa, to saniya ka a wuce mutum bakwai, amma za a iya mutum shida, mutum biyar, mutum huɗu, mutum uku, mutum biyu, amma ka a wuce mutum bakwai. Haka in raƙumi ne. Amma rago ko tinkiya ko akuya ba za a haɗa mutum biyu ko mutum uku ba a halinsa ainihin haɗa kuɗi. Idan aka yi wannan, kar ta zama tana da karyayyen ƙaho, ka kuma ta zama tana da mataccen ƙaho wanda yake duk ya lime mata saboda ta samu matsala tana ƙarama ko makamantan haka. Sannan ana so ta zama mai lafiya, wato wajibi ne ta zama mai lafiyayyin gaɓoɓi, dukkan gaɓoɓinta sun fita zara-zara, kai ya zama akwai wata naƙasasshiyar gaɓa, kai ya zama akwai karaya a jikinta ko wata naƙasa ta rashin ido ɗaya ko naƙasa ta kasancewar ba ta gani gaba ɗaya ko makamantan haka. Sannan ta zama tana da alamomi na lafiya a jika, wato ka a ganta da alama ta tsumburewa ko alamar rashin lafiya ko rashin maiƙo ko ramewa ko makamantan haka. To waɗannan in suka samu dangane da ainihin layya shi kenan. Ana yanka layya ne bayan liman ya yanka tashi. Daga nan har zuwa bayan sallah da kwana 3 in ka samu hali zaka yanka. Ku kiyaye, zaka iya yanka da daddare, dan mutane suna ganin wai ba a yanka da daddare a ƙasar Hausa, ba a ɗaurin aure da daddare. Babu wani dalili. Za ku iya tashi sallar isha ku ɗaura wa yarinya aure, ko a zo a yi karatun Sahihul Bukhari ko Muslim da daddare ƙarfe 10 a ce jama'a kusa ya ɗaura aure, ya halatta. Saboda haka za a iya yin yanka ma da daddare, matuƙar baka samu halin yi daga lokacin ba, duk sanda aka samu sai a je ainihin sai a yanka. Sannan ba a ɗiban nama a ba mahauci da nufin an biya shi kuɗin fiɗa ko makamantan haka, sai dai a ba shi kuɗin fiɗa daban, sannan kuma sai a ɗibi abin da za a ba shi sadaka ko kyauta. A mutum yana iya ainihin cin layyar shi ya ba da sadaka, wata kuma ya bayar da ainihin kyauta a ita. Idan mutum ya zo yanka zai iya share kanta iyalin shi, Ma'ana bismillahi wallahu akbar, Allahumma hadha anni wa an ahli baiti. Ya Allah, wannan a madadina da mutan gidana. Iya abin da za a faɗin kenan ya isa. Babu alaka akan sai mai gidan ya zo ya dafa limamin da zai yanka, uwar gida ta dafa mai gida, babban ɗa ya dafa uwar gida. Kaga mutane sun jeru haka, an rirriƙe juna, an dafa juna kamar tarago na jirgin ƙasa, sannan liman ya yanka. Babu alaƙa akan haka. Allah maraukakin sarki ya taimake mu.